Domin babu abin da ya lulluɓe wutar jahannama irin sha'awa. Duk abin da kaga ya kai ka wuta, a ɓaci wanda ɗabi'atan kana sha'awar abu. Wa'annan su suke kai ɗan adam wuta. To shaiɗan ne yake gurin kuma yake ƙawata maka hanyoyin. Za mu ce da ku kamar magnetic forces wanda yake magnetizing ɗin ɗan adam daga ainihin algarza ɗinsa. Wallahi sai kayi da gaske, kana tafiya ana janka. To tafiya a hankali ba ta kaiwa, sai ka wuce tafi mai a guje. Amma ba irin wannan gudun na kafa ba, gudu ne na kai rikan addini da gaske. Shi yasa ka san at-turuq al-mawsula ila Allah, wannan hanyoyin da take kai mutum zuwa ga Allah, ka kuma san wai me kake gujewa. Domin kuma akwai wanda shi kuma Allah yake gujewa, ko a cikin jahilci, ko kuma a cikin ta'annutancinta, ko kuma a cikin shegantaka irin tashi, shi kuma Allah yake gujewa. In ya gujewa Allah, sai tafi gurin shaidan, sai shaidan ya rungume shi, ya ce innaka al-yawma ladaina aminu makinu. Haka shaidan zai gaya maka, shikenan. To kuma kun san me zai faru? Ya kudumu qaumahu yawmal qiyama fa awradahum an-nar. Za a samu wani abu, Allah ya sauke, da kai da shaidan ɗin ku shiga cikin wutar jahannama. Ita kuma in an shige ta babu sauƙi, ba sauƙi. Inna azaba rabbihim ghairu ma'amun. Wallahi ba a amince mata. Wata irin azaba ce mai bala'in gaske, ba ka so ma a baka labarin ta don ba ta da daɗi. Labarin ba daɗi. Shiga cikin ta kada Allah ya kai mu, don ba ta yi ba. To wayannan turuq ta farkoki da take kai mutum zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, wane ne? Na farko, wallahi sai ka bi tafarkin tauhidi. Daga lokacin da ka fahimci ba akan tauhidi kake ba, an samu matsala. Domin abin da Allah yake buƙatar ka akan ka kai guda ɗaya na farko shine ka bauta masa shi kaɗai, kada ka shirka da shi. Kan nan babban abin da shaiɗan yake so ya maka a duniyarka shine shi shaiɗan ɗin so yake kai ka zama mushriki ko mun ƙanƙantar shirka.